Ni da Allah, agogon miliyan nawa ne ma kika ce?
Miliyan 2.
Sannan 'yan Zariya duk liƙin 20-20 suke mata.
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine cece kuce da rikici fa ya barke a masana'antar TikTok, inda wata fitacciyar 'yar TikTok mai suna Sister Zera ta bayyana wa duniya cewa a birthday ɗinta fa za ta suburbuɗa agogon naira miliyan 2. Wannan rikici da ya samo asali ne bayan da Zera ta yi bidiyo tun kafin birthday, inda ta bayyana wa duniya cewa ma a halin wannan lokacin lallen da yake hannunta, wato dice da yake hannunta, ya kai naira 150,000 da sauran wasu abubuwa da ta bayyana, wanda wannan maganganu su ne suka zama mata alaƙaƙai da jangwangwan a masana'antar TikTok, wanda da shi ne mutane yanzu suke farautar ta.
Yawwa, alhamdulillah jama'a. Kuna magana da mai takalmi da jaka da agogo da sarƙa. Kun gane? Yau ne. Yau ne fa za ta haɗa, za ta fashi. Duk wanda bai zo ba kai ya bari a bashi labari. Mai lallan 150,000. Kun gane?
Mu ga hannun naki banza.
Agogo?
Ni da Allah, agogon miliyan nawa ne ma kika ce?
Miliyan 2. Yau zan fuskar.
Mrs. Karuna, mun shigo fa, Mrs. Karuna, eh mana, za mu zo mu ga takalmi da jaka na 500,000. Eh mana, ya, a kai ba za gani ba, to kai munafiki ne. Billahi lazi, Mrs. Karuna, mun shigo, mun shigo, kun gani muna ganin Zaria. Eh mana, mun shigo yanzu nan, eh mana.
Ai wallahi yau idan na sa takalmi da jaka da agogo na 500,000 sai an zane min kai. Ka fito ka ce ka yadda, dukan tsiya zan sa amma.
Barka da dawa. Bayan ganin wasu 'yan fayafayen bidiyon, to daga nan ne fa kuma rikici sake barkewa tsakanin ita da ƙawarta, inda a halin yanzu ta dizga ƙawar a shafukan sada zumunta, ita ma ƙawar ta fito bainan nasi inda ta mai da martani. Ga da yadda abun nasun ya wakana, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna min following.
A da ban yi niyyar faɗa muku abin da ya faru ba a birthday Sister Zira, amma yanzu sai na faɗa, saboda daga yin wancan ɗan bidiyon na ga Aminu ya je yana kafe ni. To yanzu zan faɗi abin da ya faru a gurin birthday Zira, na san kuma ita kanta ba zai mata daɗi ba. Kun turo, ka turo mutanen ka sai zagi na suke a comment section ko? To yanzu zan faɗa ainihin abin da ya faru a gurin birthday nata, in ya so da ni da ita mu rabu ko na ma kai ai ban san ka ba ko, in ya so ko ma me zai faru zai iya faru, amma sai na faɗa abin da ya faru a birthday nata.
Da ban yi niyyar yin magana akan ki ba ke Ramlat, amma na ga ke ma kina niyyar wuce gona ta iri. Duk wanda ya taba Aminu Allah sai na taba shi wallahi. Duk wanda ya sake ya taba Aminu Allah sai na taba shi. Ke da kika zo jajira ya zo yana mana liki, kina ta rawa ya banza da ke, sai kika ce wai ba za ka liƙa mun bane? Eh, bai san ki ba sai kin yi shishigi. Ga bidiyon nan a sama. Bai san ki ba sai kin yi shishigi. Ke da ko an ko baki siya ba? Iye, kar wanda ya sake taba min Aminu Allah wallahi, kar wanda ya sake. Yauwa, ayi wasa ai dariya, amma kar wanda ya sake taba min Aminu Allah. Kina cewa sun yi three packing.
To, barka da dawa. Anan muka karkare cakwalkwalin labarin. Shin me ra'ayinku game da wannan abu da ya faru tsakanin Zera da 'yan masana'antar TikTok da kuma ƙawarta da kuma saurayinta? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku danna min following.